Ga wannan mata daga cikin Ansar, bata ji kunya ba, yanda suke jin nauyin manzon Allah, yanda mace take jin nauyi abin da ya shafi saduwa tsakanin namiji da mata. Amma wannan abu ya yi musu nauyi, ta zo ta ce, ya Rasulallah, ta ce, shin wanka yana wajaba a kan mace idan ta yi mafarki? Kaga wannan tambaya ce mai nauyi. Wasu sai su ce, kai, wannan mata akwai tsaurin ido. Manzon Allah ya ce, na'am, wanka yana wajaba a kanta idza ra'atil ma, idan ta ga ruwa. Aka tambaya ce ta jin kunya, kuma amsa ce ta kunya. Tambayar girma, amsa girma. Haka ne ba? Har ma wata mata ta ce, a ta ya Rasulullahi, mace ma a ce tana da ruwa? Sai manzon Allah ya ce, a fa min aina yakunu shabah, ta ina ake samun kamanceceniya? Na'am, namiji yana da mani, ruwansa kenan. Mace tana da mani, ruwanta kenan. Shi yasa aka samu saduwa tsakanin namiji da mace, ita za ta yi producing ɗin ruwanta, shi zai producing ɗin ruwansa, sai a haɗu, sai Allah ya halitta. Shi yasa ake cewa an yi aure kamar an yi haɗin gwiwa ne na kamfani tsakanin miji da mata. Kai ka kawo wani ɓangare na jari, ita ma ta kawo wani ɓangare na jari. To yanzu ta kawo ruwanta, kai ma ka kawo ruwanka, sai aka cakuɗa, sai aka halittar mutum. Ruwan namiji kaɗai baya yin mutum, baya yin halitta, na mace ita kaɗai baya yin halitta. Shi yasa Allah ya ce, inna khalaqnal insana min nutfatin, sai ce amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Mu mun halicci mutum min nutfatin, daga wani digon mani, amshajin, wani ruwan da yake cakuɗaɗɗe, ruwan namiji da ruwan mace da aka haɗa sai aka cakuɗa, sai aka halittar mutum. Shi sai wannan matar ta ce, a ai su sun ɗauka namiji ne kawai kake da ruwa, matan su ba su da. Ya ce, namiji ce ma yana da naci, mace ma yana da naci, in an zo an haɗu, in da mace ba ta da ruwa, fa min aina yakunu shaba, ta ina ake samun kamanceceniya? Sai ga wani yaro sak namiji ne shi, amma matarsa mamarsa hak. Haka ne ko ba haka ba? Wani ko babansa sak. To wannan ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, idan lokacin da aka zo saduwar, duk ruwan da ya fi dan uwansa yawa, wanda ya riga fadawa cikin mahaifa, in namiji ruwan namiji ne ya riga fadawa mahaifa, yaron namiji ne. In na mace ne ya riga fadawa mahaifa, na matan ne. To da suka fada na mahaifa, to na waye ya fi yawa kwanciti din? Namiji ne ya fara fadawa, to kaga yaron zai zama namiji. Amma kuma da na macen ya zo sai ya fi adadin namijin yawa. Yaron namiji ne, amma in ka gansa ka ga mamarsa. Haka ne. Na mamar ce ta fara fadawa cikin mahaifa, na mace ne, yar mace za ta zama. Amma namijin da ya zo ya fada sai ya fi na matar yawa, ya rinjaya. Sai ganta mace ce, amma daga ka ganta ka ga babanta. Haka ne, haka tsarin yake. To amma duk da haka wannan babin babi ne na kunya. Amma duk da haka wannan matar bai hana ta zo ta tambaya ba. Manzon Allah kuma bai ji kunya ba, shi ma ya ba da jawabin wannan. Suka ce to a babu neman ilimi, wajen neman ƙarin sani na addini, kunya baya yin amfani. In ka ji kunya a nan ka ƙi neman ilimi, to wannan kunyar mazmum ne, abin zargi ne, ba a san sa. Kaga ta zo ta tambaya, an ba ta amsa. Amma malamai suka ce a iya baka dama, wanda zaka zo ka tambaya din sai ya iya zama sirikinka ne, kana jin kunyarsa, kana jin nauyinsa. To shari'a ya baka dama kar ka yi zauna da jahilci. In ba za ka iya tambaya kai tsaye ba, sa wani ya tambaya. Kamar yadda sai na Ali ya sanya Miqdad ibn Asad Aswad ya yi tambaya. Shi saurayi ne cikin.